A makon da ya gabata, idan kuna biye da mu, za ku ji mun tsaya a inda Albashir ya tsayarwa da Fatima su haɗu a gidansu. Yanzu kam za mu ɗora.
Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Faruk on the beat.
Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Husna ce ta faɗo mata, tana buƙatar ta ganta domin ta yi magana da ita, domin ta ji me za ta ce mata. Tana ta nazarin inda za ta ce wa Ammi za ta je da har za ta batta. Luckily, Ammi ta kira ta misalin ƙarfe 3, za ta aike ta gidan ƙawarta domin ta kai mata sako. Da da ne sai ta Musa ta kawo excuse ɗin kamar ba za ta je ba, amma yau ba gardama ta ƙarfi saƙon har ta ba wa Ammi mamaki. Ta sa hijab ɗinta kalar kayan jikinta, ta ƙarfi kuɗin mota wajen Ammi ta fita. Ko minti 3 ba ta yi a gidan ba, ta ba maman Laure saƙon, ta fita, ta ɗau adaidaita ta wuce gidansu Husna. Ta ci sa'ar samun Husna a gida, amma da har ta shirya za ta fita. Husna ta yi farin cikin ganinta, suka koma cikin gidan nasu. Fatima ta rakaɓe gefen katifa domin kwa ita kyankyamin ɗakin take. Sai da ta bari Husna ta ba ta hankalinta gaba ɗaya, sannan ta mata bayanin Albashir da yanda suka yi. Husna ta doka uban tsalle ta ce, "Kai, alhamdulillah, na ji daɗi. Shikenan, kin ga gobe Asabar sai ki shirya ki je ko ƙawata?" Fatima ta ce, "In je ina? Kawai sai in kama hanya in je gidansu wanda ban sani ba? Ni wallahi tsoro nake ji Husna. Me zai faru idan cuta ta ke sanyi?" Husna ta ce, "Ki ji ki da wani zance kuma. Cutar lafiya? Cutar take zai yi zai ce ki je gaban mom ɗinsa kuma? Abinda in ke so ki gane Fatima, masu kuɗin nan fa ba ruwansu da wata al'adar Hausa. They are living a free life wallahi. Kowa na da 'yancinsa. Yanzu kina zuwa gidan, idan mom ɗinsa kin kwanta mata, irin kyautar da za ta baki Allah ne kaɗai ya sani. Wallahi har 50,000 za ta iya baki. Ƙannansa kuwa daga mai turare sai mai atamfofi, su takalma ne, gyalillika, ke za fasi tunanin budurwarsa ce ke. Ki haɗo abin arzikinki ki zo mu raba. Duk bayan sati 2 sai ki ringa zuwa kina gaida mamansa har ki shiga ranta a hankali." Habba be wise Fatima, yanzu an daina yayin cuta a duniyan nan. A yanzu fa duniya an waye fa. Fatima ta kasa cewa komai, tsayawa ta tana kallon Husna. Husna ta ce, "Kawai gobe ƙarya za ki shirya wa Ammi domin ki samu ki fita. Ki kwantar da hankalinki, in dai maganar kayan sawa ne nake cire ni, na miki alƙawari zan samo miki kafin gobe. Amma kuma duk abin da za ki samo za mu yi raba daidai." Fatima dai ta ki cewa komai. Husna ta ce, "Wai ya za ki min shiru ne?" Fatima ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni dai ba zan iya zuwa ni kaɗai ba, sai dai in za ki raka ni." Husna ta ce, "To idan zai yarda, ai ni na fi ki murna da hakan. Wallahi ina so in bi ki, to ban sani ba ko zai yarda. Shi isa ne shiru." Fatima ta taɓe baki ta ce, "To ba sai na gaya masa ba, kawai sai dai ya gan mu. Ai dai ba zai kore mu ba." Husna ta ce, "Haƙun, yanzu dai mu je mu samo kayan kafin inna ta dawo, domin gidan da za mu je da nisa." Fatima ta ce, "Ni dai ba za ni ba, domin Ammi tana jira na, aike na ma ta yi na yau nan." Husna ta ce, "To shikenan, idan na samo zan kawo miki har gida." Fatima ta ce, "To amma kira na zaki in fito waje in karɓa." Husna ta ce, "To ba matsala." Fatima 500 ta bata kuɗin mota kamar yadda ta buƙata, sannan ta raka ta ta hau a daidaita domin koma gida. Tunda ta dawo Ammi take ta hararta domin sanin ba daga inda ta aike ta ta dawo ba. Ita dai ta lallaba ta shiga ɗaki, sai gefen magariba ta fito, ta yi alwala, sannan ta koma ciki. Bayan isha'i Husna ce ta kira ta a sace ta fita. Husna ta ce, "Amma fa gobe za mu mai musu da kayansu, dan da ƙyar suka ban, ba na son fitina. Yanzu to a ina za mu haɗu domin mu shirya?" Fatima ce ta ce, "To mu haɗu a gidan su Nafisa." Husna ta ya mutsa fuska ta ce, "Wannan mai shegen sa'idan, gwara dai mu canza waje." Fatima ta ce, "A'a, ni dai nan za mu haɗu." Husna ta taɓe baki ta ce, "To shikenan, gashi har da kayan kwalliya a ciki, shikenan sai dai goben." Fatima ta ce, "To Allah ya kai mu." Daga haka ta shiga cikin gida, ta shige ɗaki da sauri. Tunane tunane kawai take har kusan ƙarfe 10. Duk kiran da Umar ya mata ƙin ɗagawa ta yi, duka ta rasa ma abin da ke mata daɗi. Can ta ɗauko wayarta ta kira Albashir, bai ɗaga ba har ta katse. Ta ajiye wayar ta ja tsaki ta yi kwanciyarta. Can har ta fara bacci kimanin 11 sai ga kiran Albashir ya shigo wayarta. Da ƙyar ta ɗaga don bacci ne sosai a idanta. Ta kai kunne ta lumshe ido ta yi masa sallama da sanyayyar murya. Ya amsa ya ce, "Na ga miss call ɗinki." Ta ce, "Na kira ne dama in tambaye ka, goben zan zo?" Albashir ya ce, "Daga sai ke?" Ta ce, "Mm." Ya ce, "Sure?"
Za ki iya zuwa, Allah ya kai mu. Kai kawai ta kaɗa masa, bata ce komai ba. Ya ce, "Sim, you are sleeping. Good night, sleep tight." Bata ce komai ba, ta katsa wayar daga wajensa, sannan ta ajiye. Har lokacin bata buɗe idanta ba. Washe gari misalin 8:30 ya kira ta, ya ce, "Whenever you coming?" Ta yi shiru kafin ta ce, "Later." Ya ce, "Alright, when you are ready you let me know." Ta ce, "Okay." Ya katse wayar. Ha kawai ta ji gabanta na faɗuwa, ta tashi ta ci gaba da ayyukan da take. Kafin ƙarfe 10 Husna ta kira ta ya kai so 20. Takaici ne ya ishe ta, domin har lokacin bata san irin ƙaryar da za ta wa Ami domin ta fita ba. Daga ƙarshe wani fulan ne ya faɗo mata. Safiya ta kira a waya ta ce, "Don Allah Safiya, ki kira Ami ki ce zan raka ki kasuwa yin siyayya." Ta san Ami na jin kunyarta, ba za ta hana ta fitowa ba. Da ƙyar Safiya ta yadda, bayan Fatiman ta yi matuƙar cewa gidan wata ƙawarsu za ta ji. Safiya ta kira Ami, nan da nan ta amince, wanda haka ya sanadiyar barin Fatima ta je. Bayan Ami ta ce mata, "Kuna dawowa sai ki dawo gida." A ɓoye ta fita da ledar da Husna ta kawo mata, duk da babu kayan da ya burge ta a cikin kaf kayan da Husna ta kawo mata. Hakan ne yasa ta sa a tamfarta mai kyau wacce Umar ya siya mata. Ta fita ta tafi, tana kan adaidaita ta kira Husna. Husna ta ce, "Ke, ni ina nan kusa da gidan su Nafisa, a nemin lalle, ke ma ki ƙaraso, idan kin iso ke ma sai a yi miki. Ko haka za mu je da fararen hannu, babu kyan gani." Takaici ne ya ishi Fatima, ta katse wayar. Tana isa gidan su Nafisa ta kuma kiran Husna. Husna ta fito da hannun lallan da bai gama bushewa ba. Da ƙyar da ƙyar ta lallaba Fatima zuwa gidan lallan. Nan ita ma aka zana mata lallan a fararen hannuwanta. Bayan ta cire hijab ɗinta ta ninke, lallan ya mata kyau sosai a fararen hannuwanta. Da ƙyar dai ta yadda aka yi a hannu ɗaya, don cewa ta ita a hannu ɗaya take so. Ba su suka fita daga gidan lallan ba sai misalin ƙarfe 2. A nan Fatima ta biya kuɗin lallan ₦1,000. A hanyar zuwa gidan su Nafisan, Husna ta ce, "Wani kayan zaki sa a ciki?" Fatima ta yatsi ne fuska ta ce, "Ke, ni fa kayan nan na jikina su zan bari." Da mugun mamaki Husna ta ce, "Why?" Duka duka a nan za mu jalin zamun shirin mai suna Sanadin Ƙawa.
Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa.